Yaya ka ji da aka janye gwamnan jihar Kaduna daga cikin manyan baƙi masu jawabi a babban taron ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa wato NBA?
So ina ga galibi in aka maka irin wannan tambaya tana da amsoshi biyu ne. Za a ce ka yi farin ciki ko ka yi baƙin ciki. To ni ina iya cewa ban samu ban yi ko ɗaya ba. Sai dai kawai abin da nake faɗa shine akwai cin mutunci da tozarci.
To a ganinka me ya jawo hakan?
Na gaya maka na ce na fi ganin shi a matsayin sha'ani na siyasa. So kawai wani abu ne na siyasa da wani abu ne da aka kitsa shi kamar yadda na gaya shine kawai aka zo aka yi wannan abu.
Wasu na alaƙanta hakan da addininsa. To a matsayinka na ɗalibi mai karantar aikin shari'a, yaya ka ga lamarin?
Eh to, ai kamar yadda na gaya maka na ce na fi ganin shi a matsayin sha'ani na siyasa. So kawai wani abu ne na siyasa da wani abu ne da aka kitsa shi kamar yadda na gaya shine kawai aka zo aka yi wannan abu. Wala Allah saboda a ga an rage masa wato karɓuwa a wajen mutanen Najeriya. Wannan yana daga cikin dalilai.
To yanzu ina mafita?
To ai tunda har sun riga sun gayyace shi kuma suka ce sun fasa gayyata, shikenan an gama. Dama su ne hurumi nasu ne, su suke da ƙungiya ko su suke da su suka zaɓi wanda za su gayyata da wanda ba za su gayyata ba. Da sun ce sun gayyace shi, yanzu kuma sun je sun ce sun fasa, shikenan sai ya ja baya. So wannan kuma yana nuna cewa nan gaba in suka kawo masa irin wannan gayyata ko kuma suka kawo ɗaya daga cikin gwamnoninmu na arewa irin wannan gayyata, ya san cewa komai zai iya zuwa ya faru. Ma'ana sai ya zanto ya duba ya kalli mutuncinsa, ya ga in yana so mutuncin ya kiyaye mutuncinsa tun wuri ma kada ya shiga. Saboda ba za ku yi wa ɗan uwana abu kuma a zo kuma ku zo ku yi tunanin cewa ni ma in zo ni bara ku min ba, ba zai yiwu ba. Yanzu misali a taron ai babu gwamnan arewa ko duka gwamnonin kudu ne. Ko ka ce misali Wike shine yana daga cikin manyan masu magana a taron. To in ka bibi list ɗin masu maganan za ka fahimci galibinsu 'yan wannan ɓangare ɗin ne. So ni na fi ganin cewa nan gaban aka gayyaci wani kar ya je shi. Ni yanzu haka abin da nake ji a raina da ni cewa ina daga cikin waɗanda aka gayyata gayya, to da baran je ni ba. Kai yanzu haka abin da nake gaya maka shine an min na yi rijista na wannan taron amma kuma na fasa halarta saboda tun daga farko an za an fara haka haka haka, to sai na janye. Yanzu haka ina da rijista da komai na taron amma baran je ni ba. Yauwa, na gode.
Malam Abubakar Duba Gari kenan, ɗalibi a tsangayar koyon aikin shari'a a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.